Min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallon mu, barkamu da dawowa wannan rana ta biyar a watan azumin Ramadan, kuma muna muku barka da shan ruwa. Za mu ci gaba da bayani akan fa'idan azumi da fa'idan da jikin adam yake samu a wannan wata mai albarka. To, shi abinci jiya muna bayaninsa cewa idan ana so a irin na daɗin wanda yakan rage matsaloli, tuwon dusa dai ba zai yiwu ba, saboda wani an ce tuwon dusa zai ce saboda mai shi an mai da shi talaka da sauransu, ba zai yiwu ba yayi. To shikenan, akwai abincin da suke suna da ba su da calorie da yawa. Misali zan bada, akwai yalo misali, su karas, su ganyaye haka, vegetable, su zogale, su lamsir, su rama, ba su da watakila suga sosai wanda ko calorie wanda zai bada matsala. To idan mutum ya zo zai fara cin abinci, yana iya fara da wannan 'ya'yan itacen, misali ko yalo ko su karas ko su wani, amma banda masu zaki. Abarba tana da zaki ƙwarai da gaske, gwanda ma ana samun mai zaki coy. To wannan za su iya yin illa. Amma karas dai na san kowa ya san karas bai da zaki. Yayi karas ba akwai mai zaki amma ba sosai ba. Yalo bai da wani zaki shi. To idan mutum ya fara da wayannan, tunda dai tumbin da muke cikawa din shi ba shi da geji, amma mutum ya ci wannan haka daidai gwargwado, to sai kuma ya zo abin da yake so din sai ya dan taba kaɗan, zai ji ya ƙoshi, sai ya ɗora ruwa a sama. To ina muna ga idan aka yi haka za a samu fa'ida na watakila rashin samun abincin ya yi uba a jiki har ya kawo matsala. To yanzu bayanin da zamu je na gaba shine idan mai azumi ya zo shan ruwa, of course an riga an yi juyen bakin mai, an juye shi, bakin mai ya fita, to za a zuba. Kuskuren da mutane suke yi, mutum ya yi azumi sai a zo a ƙasa katon tebur a jora, nan ga lemu, nan ga ayaba, nan ga shayi, nan ga tuwo, nan ga jollof rice, nan ga kifi, ga farfesun kayan ciki. To matsalar da za ta faru a nan gurin, mutum ya loda duk wa'annan abincin, to sallar magariba ma wataƙila ba ta yiwu ba, balle sallar tarawih. Saboda shi abinci, idan mutum ka loda abinci ka ci ka cika cikin ka dam da shi misali, abin da zai faru na farko shine duk wani jini da yake yawo a jiki, dama abinci yake nema, yana ta zagayawa su kafa, su hanji, su ina ne, sai ya ji an ce aiko an kawo kaya, an kawo abinci a tumbi, ai sai jini gaba ɗaya ya tsinke, gaba ɗaya ya tafi hanji, duka ya tafi ɗebo abinci, saboda daman jiki ya yi ne yana wahala da sauransu. To sai tuwo nan kawai ɗiban abinci. To idan ya tuwo nan ɗiban abinci, wanda zai faru shine ƙwaƙwalwa ta ɗan adam tana buƙatar jini ita ma ta rayu. Ba za ta iya sakan shi da jini bai je ya kai mata glucose ba, za ta samu matsala. Wanda idan mutum misali ya riga ya ɗauke ran shi, ba abinci ne a ran shi ba, shi jiki akwai yadda yake yana da store ɗinsa. Kamar yadda na baku misali a can baya, idan mutum ya zo misali ya ci abinci excess, to ragowan wanda yake extra jiki zai mai da shi wani abun da za a yi storing, wanda idan aka shiga matsala sai a fara zuwa a ɗauko daga store a zo a ɓalla shi, sai ya zama abinci. To idan mutum bai sa ran shi da abinci ba, sai ya azumin kwana 3 ma ba abin da zai same shi. To amma saboda watakila rauni na ƙarfin hali, ba mu da ƙarfin hali ne, to wannan raunin ƙarfin hali shine yake sawa. To idan mutum ya cire ran shi, sai dan taba kaɗan ya sha ruwa, sai ya je ya sallar shi ta magariba lafiya lau, ya dawo ya ci abinci, je tarawih din shi lafiya lau. Amma idan ya loda abinci gaba ɗaya, jini zai bar ƙwaƙwalwa ya tafi hanji. To ƙwaƙwalwa kuma idan ba ta da jini, abin da zai faru shine mutum zai fara jin jiri, zai fara hamma, sai bacci, ya riga ya ƙoshi. Shi yasa yawancin mutane in dai aka ci abinci to kwanciya ake a bacci. Kuma ko direbobin masu tafiya a hanya misali, mutum za a tsaya irin a tsaya a ci abincin nan, yawanci za ga haɗarin mota an tsaya an ci abinci an tashi sai a samu problem, saboda shi direba ya take cikin shi dam, jini ya bar ƙwaƙwalwa. Saboda haka concentration din shi da kuma lura shi da hanya da kuma yadda zai sarrafa motan, wani lokacin sai ga ya ƙwace. Shi yasa yawanci za ga akwai direbobin da suke da dabara, ba sa yarda su ci abinci in an tsaya cin abincin. To wannan shine illar da take faruwa, mutum ya zo shan ruwa ya take cikinsa da abinci, ba zai iya komai ba, ba zai iya kuzari ba, saboda gaba ɗaya ba ma jini a ƙwaƙwalwa. Saboda haka zai kwanta kawai ta bacci, wani ma ba zai tashi ba sai an gama sallar tarawih. Kaga ƙarshen asara kenan watakila, tunda an yi azumin nan akwai abubuwan da kuma ya kamata a yi na ibada wanda mutum zai abin nan. Kuma idan mutum ya jarraba ma zai gani, duk sanda mutum ya tashi azumi misali ya zo zai shan ruwa, sai ya zama na cewa ya ɗauki ɗan abu kaɗan, one two, kaɗan kaɗan ya taɓa, wallahi zai ji shi da kuzari da komai compared to wanda zai samu ya loda abinci. To masu kallon mu, nan za mu tsaya a yau, insha Allah sai gobe za mu ɗora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.